Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. Idaniyar Ruwa kashi na 5. Karɓa ta yi ta ce, zan biya ka insha Allahu. In ba ni ba zan sanar da Adiya, in dai mana da rai za ta biya ka. Na gode kuma na yafe ma abin da ka min. Dan ba dan kai ba zaman gidan nan ba zai yiwu gare ni ba. Bai fahimci ta ba, sai dai yadda take magana cikin rawan murya. Ya san in ya ci gaba da damunta kuka za ta yi. Ya so ya kai ta tasha, sai dai ya san ba za ta yarda ba. Yana tsaye har ta hau babur ta bargo. Idanuwa ya runtse yana mamakin rashin imanin da mahaifiyarsa da yayansa suka aikata a baiwar Allah nan. Me suka yi mata ne? Tambayar da ke ta mai yawo kenan a ƙwaƙwalwa. Safina tana shiga ɗaki ta kalli Abdulaziz ta ce, kai da gidan ubanka, ta ya ma ka yarda har ta mare ka, me yana ka nemi makami ka rutse mata kai? To wallahi an yi na farko an yi na ƙarshe, ko cizon mutum ne ka yi in har aka nemi cutar da kai. Banda iskanci banda taimakon ubanka ma sun isa su kai wannan lokacin cikin mutunci ne? Ta ƙarasa magana tana jan tsaki dan abin ya ƙona mata rai. Abdul sai cika yake na batsi yana wani huce kamar kububuwa. Haka ta kwana da takaicinsu, shi yasa washe gari da sassafe ta tashi ta yi wanka, kaya kawai ta saka ta fito ta bar gidan, dan ji ta ma ba za ta iya ci gaba da zama ba. Duk kuwa da yanayin Safiya, don kuwa waɗansu gidaje ko bacci ba su tashi ba. Duk wannan sammako da ta daka sai da ta tarar da Anti Luba ba ta nan. Sai ta ja tsaki ta ce, na tabbatar gidan Anti Jamila ta je tunda jibi za a ɗaura aure. Kamar za ta je gidan Jamila sai kuma ta fasa, don kuwa har lokacin takaicin Hadiza bai gama sauka daga zuciyarta ba. Zakiya ta gani a falo ta ja tsaki ta ce, kada mutanen ƙauyen can su sake zama ma a falo, in ko za su zauna to ku tabbatar a ƙasa daga can lungu gidana har ya fara warin awakai da tunkiyoyi. Ta yi maganar tana wani kame hancinta da saman leɓenta. Salati Saudatu ta fara tana shiwa ta ce, mu ne awaka? Duk abin da kika zaɓa muku. Ta wuce ciki tana jan wani tsaki. Cike da mamaki Saudatu ta yi ɗakin Inna. A zaune ta ga Hadiza da alama faɗa Inna da mata akan abin da ta aikata. Cike da sanyin jiki Hadizan ta ce, Inna, insha Allah ba za a sake ba. Sai dai haka za mu bar yaron nan ya lalace. Dan yadda na ɗauki sigar bati haka na ɗauke shi fa. Kalaman Saudatu ne suka katse ta tana sanar da ita abin da Safina ta yi ta ce. Murmushi Inna ta yi ta ce, ba komai, ku bata daga gobe ne dai, duk rawar kan ya ƙare. Ku dai ku bar ta, sannan zuwan da za mu yi gaba, mu ma ba gunta za mu sauka ba. Safina ko da sassafe ta tashi ta shirya za ta fita, don ko ita ce za ta kai amarya gun makeup, sai ka ce ba ta da ƙawaye ko ƴan uwa. Ahmad Maccido ne ya farka jin motsinta. Hannu ya ɗan buɗe mata alamun ta rungume shi. Wani kallo ta mai ta ce, na kula tun jiya kake neman mai da kanka yaro. Ni fa ka gaban da lokacin wannan wasan kwaikwayon da kake. Murmushin takaici ya mai da hannunsa akan gadon tare da ɗan kishin gida yana cewa, Safina ni kam sai yaushe zaki iya kalamai masu daɗi ne. Ke komai ma sai kin yi masifa? Kamar dama ya taɓo mata inda yake mata ƙaiƙayi. Ta waigo ta ce, don Allah ka tattara ƴan uwanka su bar min gida. Don ba a haifi wanda zai dakar min yaro na raga mai ba. Sannan ba zai yiwu su zo cin arziki kuma su buge da dukan magajin gida ba. Yanayin fuskar sa ne ya canza sosai. Safina, enough please. Ya magana cikin kakkausar murya. Ta dake duk da ta ji tsawar ta ce, ni na faɗa ma. Cikin ɓacin ran yanda take mai magana yasa ya ce, na fi gaji da halayenki. Don kar nan gaba na ce zan aure ki ce kina so na a lokacin. Ga mamakin shi ko gezo ba ta yi ba, ta mai wani kallo ta ce, ga fili ga mai doki. Ta juya ta ɗau jakarta ta fita. Gaba ɗaya mamaki ya kama shi, anya Safina na san shi kuwa? Ƙofa ta buɗe tana daga waje ta ce, mun wuce gun kwalliya. Don Allah in ka gama ka tura min kuɗi, na hannuna sun ƙare. Jiya gaba ɗaya ya kame saboda mamaki. Shi kan anya Safina kanta ƙalau kuwa? Lallai da alamun akwai abin da ke mata yawo a kai. Wayar shi ce ta ƙara ja ta duba saƙon soyayya ne Jamila ta turo mai. Wani murmushi ya saki. Duk da har yanzu bai fara son ta ba, amma yana jin nutsuwar kasancewa da ita. Haka Zakiya ta yi abinci, Inna kam da ƙyar ta iya cin cokali uku ta ajiye saboda rashin ɗanɗano. Waya Jamila ta Ahmad Maccido suna gun kwalliya akan cewar wayan Talaba ta yi wasu Inna abinci Asma'u za ta kawo musu. Wani daɗi ya kama shi, ba shakka Jamila mace ce mai hankali. Uwar amarya wato Safina kam sai da ta tabbatar amarya ta tsaru sannan ta kai ta gun taro da kanta kafin ta dawo gida. Saboda sun yi alƙawarin yin nasu taron na manya su bar yara su su yi abinsu. Ta dawo gida sai ta ga Ahmad Maccido baya nan. Kallon ledar shadda da ke kan gado tai wanda da alama ɗinki aka ciro daga ciki. Ta turɓume fuska ta ce, kwanan nan sai wani sabon kaya ke saka, banda munafurci aini da nake son kuɗi ba a bani enough ba, dole na maida shi gun malam bayan mun kai Jamila. Haka aka yi taro, su ma manya sun sha nasu hidimar. Har mai kiɗan ƙwarya Safina ta sa aka ɗauko. Leƙin kuɗin kuwa da tai ba a cewa komai. Sukari makallanta kawai suke yi.
Don mamakin yadda take abu suke yi. Washe gari cikin rahamar Allah aka ɗaura auren Jamila Manur da Ahmad Maccido akan sadaki 50,000, wanda a wannan lokacin kuɗi ne wadatacce. Safina mamaki ya kama ta ganin Inna da su Hadiza sun sha kaya sun fita. Wani mugun kallo ta bi su da shi har tana faɗin, "Allah ya raka taki gona." Dan Ahmad har wani masifa ya dinga yi mata da safe, ya kuma ce dole ta girka ina abinci. Haka ta fito tana girki tana ƙananan maganganu, shi yasa ta ji daɗin fitar su. Kuma ina za su ba damuwar ta ba ne, in dai ba gidanta ba ne. Yau za su kai amarya, shi yasa ba ta son wani ɓacin rai. Da kakkiyar shaddata wacce ta ci aiki ta ci. Ta yi kyau kai ka ce ita ce amarya. Ga lallanta da gyaran fatar da aka mata ya ƙara fito da ita. Turarenta na humra da take ji da shi ta saka, sannan ta ɗau mayafinta ta Zakiya sallama akan su kula da Abdul. Tana sa takalmi Aisha ta taho da gudu ta ce, "Mummy, ni ma za ni dan Allah." Wani kallo ta mata ta ce, "To banda dai bana son rigima da ba za ki bi ni ba. Sa takalmi ki dai mu je." Tare suka fito suka shiga gidan wanda ya cika tab da mutane. Safina sai haba haba take, kai ka ce ita ce Antiliba. Ɗakin Jamila ta shiga ta ciro lifayar da za ta sa waje ta sa aka turare mata shi da turarruka. Nan Jamila ta amsa ta rungume ta ce, "Antina, kina so na wallahi, na gode sosai." Bayan magariba aka shirya kai amarya. Sai dai Antiliba ta ce da ita da Safina su su zauna saboda baƙi. Safina dai dariya ta ce, "Ni kam Antiliba ban san ya zaki in bana nan ba." Ƙawaye sun shiga mota da 'yan uwa na Aisha ta shige ita ma ba tare da an farga ba. Dan ta yi ƙawaye a gidan suna ta hira. Ta yi mamakin ganin su ina a gidan, sai dai su ba su ganta ba saboda gun manya ne. An kai amarya gidanta inda Ahmad Maccido ya fakin ya fito daidai lokacin da Aisha aka sa su a mota za a mai da su. Mamakin ganin abin da ta yi, sai ji ta yi wata da ke kusa da su ta ce, "Shine angon? Na ji an ce yana da mata da yara biyu ko?" Ɗayar ta ce, "Eh, amma ai da 'yan canjin sa." Nan suka sa dariya ana sauke su Aisha ta shiga ciki. Sai dai ta tarar Safina ta koma gida saboda Abdul ya ji ciwo. Tana shiga cikin ta wuce ɗaki inda Safina take. A zaune ta ganta tana shafa ma Abdul maganin zafi a kafarsa ta ce, "Momi, na ga su inna gidan amarya." Mamaki ya kama Safina, ta ja tsaki ta ce, "Shegin shishigin tsiya, banda neman suna ina ma suka san gidan amarya." Aisha ta ɗaga kafaɗa alamun rashin sani kafin ta ce, "Ana ta gaishe su. Sannan shi ma Abba yana can, an ce wai shine ango." Man zafin da take samu Abdul ne ya subuce daga hannunta, ta waigo da sauri ta ce, "Me? Abban naki?" Sai kuma ta yi dariya ta ce, "Sai dai ko abokin shi, amma ba shi ba." Ji ta hannunta ya fara rawa. Ta yi saurin miƙewa ta jawo drawer inda kayansa yake. Ba za ta taɓa manta a ran da ta gan shi yana duba abu ba. Yana ganin ta ya ɓoye. Tunanin abin da ke faruwa take kawai tana zubo da kayan cikin durowa ɗin ƙasa. Kati ne faɗo irin wanda Jamila ta bata na dina, ga sanan kusan guda 10. Gumi ne ya fara karyo mata. Tana son sanin abin da ke faruwa. Gaba ɗaya jikinta wani irin karkarwa yake yi wanda ta kasa daidaita shi. Fitowa ta yi ba damar ɗaukar mota don Ahmad Maccido ya fita da ita. Da ƙafa ta fito tana baza sauri. Gidan Jamila za ta, dan shi kaɗai ne zai sa ta gaskata abin da ke faruwa. Tun a farfajiyar gidan Safina ta fara gaskata maganar Aisha saboda motar Ahmad Maccido da ta gani a rumfa ajiye. Ta ɗauki lokaci ko tana ƙarewa motar kallo, sai kuma ta nufi jikin motar. Ta sunkuya daidai plate number ɗin, nan take ta gwalalo idanuwa, ko ciwon makanta take idan ta shafa lambar motar Ahmad za ta iya shaida ta, balantana idanunta garau suke. Saboda haka nan da nan ta ƙara shiga firgici da tashin hankali. Gabaki ɗaya gumi ya gama jiƙa mata shaddar jikinta. Sai ka ce bokiti guda na ruwa aka kwara mata. Jikinta ya ɗaukar karwa kamar mai jin sanyi. Da ƙyar ta cire ƙafarta ta nufi ƙofar da za ta sada ta da ƙofar shiga ainihin gidan. Ji take kamar diga-diganta sun gaza ba za su iya ɗaukar ta ba. Shi yasa ta shiga jan ƙafafunta tana tura ƙofar falo ta yi turus. Tana kallon ikon Allah wanda ya fi gaban mamaki sakamakon ganin Ahmad Maccido zaune gaban inna, ga ita ma Jamila zaune a gefensa. Duk da ta sadda kai kuma fuskarta da lulluɓi bai sa ta kasa gane ta ba. Ba sai ta tambaya ba domin ta shaida lafayar jikinta. Taku ɗaya zuwa biyu Safina ta yi ta iso kusa da su, inda ba wanda ya lura da ita saboda nasihar da inna take wa ango da amarya. Ashar ɗin da ta kunduma ne ya ankarar da su. Jar kutumar ubancan yau ake yin ta. Wai abin da nake gani mafarki ne ko zahiri? Idan mafarki ne, ya Allah ka yi min arzikin farka, idan kuma zahiri ne, babban bala'in da za a yi gidan nan bai misaltuwa. Dan ni kaina ban san iya adadin mutanen da za su shiga uku ba. Dan kaf ɗinku babu wanda zai ƙara numfashi a doron duniya. Faɗar wannan maganar nata ya sa Ahmad Maccido ya tashi zumbur. Jikinsa ya ɗau rawa, ko kaɗan bai kawo ransa za ta sani da wuri haka ba. Domin sun riga da sun gama tsara plan ta yadda ko za ta sani ba yau ɗin nan ba da ta kasance babbar rana a gare su. Duk wani kala ashar da Safina ta sani tun daga yarinta har zuwa girmanta ta tattaro shi ne Ta dinga surfawa Jamila da Ahmad Maccido, kai har ma da Inna ba ta bari ba. Don kuwa har ɗan munafuka zuri'ar munafukai ta kira Ahmad da shi, wanda hakan ne ya janyo fushinsa ya ɗauke ta da mugun mari. Duk da haka bakinta bai mutu ba, sai manya-manyan zagi take watsowa. Faɗi take yi, "Ahmad, ka cuce ni, ka ci amana ta, ka rasa wacce zaka aura sai Jamila. Yarinyar da nake wa kallon Batul yar Anti Salma da muke uwa ɗaya uba ɗaya. Ita kuma Anti Laba tsohuwar munafuka mai siffar 'yan wuta. Mai raba ni da ita sai Allah, dan sai na yi mata abin da ko da kuɗi aka bata ba za ta sake cin amanar wani ba. Ke kuma Jamila, ba dai mijina kika aura ba, na rantse miki da Allah babu ke babu sauran jin daɗi, dan sai na mayar da ke a barkwatance. Shegiya mai baƙar fuska kamar ta goggon biri. Ke dama inna ban yi mamaki ba, dan tun ba yau ba na san baki a ƙaunata, shi yasa aka haɗa baki da ke aka ci amana ta. To wallahi ki sani zama tsakanina da ɗanki daram, dan ni kaɗai kika haifa masa." Gabaki ɗaya Safina ta hargitsa gidan. Duk inda kake kina jin ihu da zage-zagenta. Cikin matuƙar ɓacin rai ta cafke wuyan Jamila ta shaƙe ta da dukkan ƙarfinta har sai da idon Jamila ya raina fata. "Ba dai mijina kika aura ba, yau sai kin sani, dan sai kin baƙunci lahira, shegiya wacce ta yi gadon budurci ga uwarta." Da kira Ahmad Maccido ya samu Safina ta cika wuyan Jamila, tana cika ta ko ta durƙushe ƙasa tana tarin wahala. Dafa da wuyanta da take jin sa kamar an ɗaure mata shi da igiya. "Kisan kai zaki Safina, kin haukace ne? To bari ki je, idan kika sake hannun ki sake taɓa min mata sai ne mummunan saɓa miki. Na haukaciyar banza da wofi, sakarya kawai." "Ahmad, ni kake kira da sakarya?" Safina ta faɗa tana nuna ƙirjinta da yatsa. "Idan ban kira ki da hakan ba, da me kike so na kira ki? Ballagaza zan ce miki ko me? Billahi lazi Ahmad ka yi kaɗan bakin kai kira ni da wannan suna. Don ko san da ka aure ni ka san na fi ƙarfin ka wallahi. So ne kawai ya rufe min ido na aure ka, ba dan ka kai matsayin zama mijina ba, ai ka san komai ba sai na tuna maka ba." Tana huci ta ci gaba da faɗin, "Ke kuma ki jira ki da uwarki za ku ga kalar matakin da zan ɗauka akan ku, shegu taron butulci. Amma Safina baki da tarbiyya, kuma wannan abu da kika yi yanzu nan ya ƙara nuna ke ba 'yar arziki ba ce. Don duk ɗiyar mutunci ba za ta zo gidan kishiyarta ta dinga wannan haukar ba." Inna ta faɗa cike da takaicin kasantuwar Safina matar ɗanta. Kamin Safina ta yi magana Hadiza ta karɓe da faɗin, "Bari ta kawai inna, ta yi ta zuba haukarta, aure dai ne, Ahmadu ya riga da yayi. Ya kuma auri 'yan mutunci wacce ta san darajar na gaba da ita, wacce za ta daraja igiyar aurenta, ba ballagaza irin ta ba mai yawo kwararo kwararo kamar akuya." Wannan furucin na Hadiza ya daɗa harzuka Safina, a fusace ta kanta. Ahmad ya saurin ja kuma ƙugunta. Ya waje da ita, sai da ya fice da ita ƙofar gida sannan ya dire ta. Ya nuna ta da yatsa yana faɗin, "Kin kai ni bango Safina, ki tafi gidanku har sai na neme ki." "Kai kaɗan Ahmad, don wallahi ba inda zan je, ni da kai mutuka raba takalmin kaza. Aure na da sassare aka ɗaura shi, ba uban da ya isa ya tsinka shi cikin sauƙi, don haka ka sha kurminka, ka daina ɓata miyan bakinka. Zaman gidanka yanzu na fara, kuma ka jira irin hukuncin da zan ɗauka a kanka har ma da duk wanda ke da sa hannu cikin cin amanan nan. Mahaukaciyar banza kawai. Dama na sha gaya miki akwai ranar ƙin dillanci, ranar da zanin mai gari ya ɓata." Ya gama magana tare da ƙista mata yatsunsa irin gargaɗi ɗin nan. Sai ya juya da sauri ta biyo shi. Tana ci gaba da faɗar maganganu marasa daɗi. Kamin ta kawo ya saurin mai da ƙofar ya datse da sakata. Ai kuwa Safina ta dinga dukan gate ɗin da ƙarfinta tana zage-zage. Ta ɗau lokaci a wurin nan ba wanda ya fito, ya sa ta kwasa da wani kalar sauri tana kama zani ta nufi gidan Antiliba. Zahira tana isa tasha ta dinga rarraba ido tana bin allon da ke ɗauke da sunayen garuruwa da kallo tare da karantawa. Idan ta yana sauka akan allon da ke ɗauke da Kano ta ji wata irin nutsuwa ta saukar mata da garin. Duk da tana jin labarin babban gari ne, amma ita dai garin ya kwanta mata a rai. "Kano, Kano, Kano mutum biyu," abin da kwandastan ke ta faɗar kenan yana nanatawa. Zahira ta nufi wurinsa ta faɗa masa Kano za ta je, ya faɗa mata kuɗin mota ta biya da kuɗin da Ashir ya bata. Ta shiga mota, a bayanta ta kwance goyon Adiya, shi kuma kwandasta ya saka mata kayanta a but. Zahira ta runtse idonta da ƙarfi tare da ƙara ƙanƙame Adiya wacce ke sharar barci. Jim kaɗan aka samu cikon mutum ɗaya, ita ma dai mace ce kuma dattijuwa ce. Gefen bakinta yana ɗauke da tsaga bibbiyu irin ta Kanawan usuli. Kusa da Zahira ta zauna, cikin Hausarta ta Kana ta yi wa Zahira sallama. Zahira wacce ta yi nisa a tunani bata ji ta ba, nan take suka ɗau hanyar Kano ta Dabo tumbin giwa, yaro ko da me ka zo an fika, Kano mai dala da Goron Dutse, mun gaishe ku kana kyauta. Hajiya tana kishingiɗe ta ɗora ƙafa ɗaya ne kan ɗaya cikin tsatsan farin ciki mara misaltuwa take kallon Hajara da Ramla ta ce, "Yau dai Allah ya cika mana burinmu, mun yarda ƙwallon mangwaro mun huta da ƙuda. Ai kuwa dai sai dai abu wani sarki ba dai na garinmu ba." Hajara ta faɗa tana sakin murmushi. "Ni fa har yanzu bana jin nutsuwa, sai nake gani kamar mun kashe maciji ne ba mu sare kai ba. Bana jin nutsuwa dai kamar ku saboda Zahira ba da ko a Najeriya, kuma sanin kanku ne ba za ta iya koma ƙasar su ba. Damuwa ta ɗaya ne kada ta rasa tudun dafa ta da mana nan.
Kuma fa da wannan dan wannan, wai an aika tsohon banza biko. Cewar Hajara tana kama haɓarta. Shi na gani fa Anti Hajara, kada muna murna baƙo ya tafi ashe yana bayan gari. Kwarai kuwa Hajiya, baki ce komai ba, ko ke ma baki irin wannan tunanin namu. Sai da Hajara da ta sauke gurin numfashi kafin ta ce, idan kuwa haka ta kasance an mun yi aikin banza, yi wa karen maƙwabta wanka. Gaskiya kam an yi ba a yi ba ɗaukar makaho hoto, yanzu kan miye mafita. Dan bintin Zahira ta dawo to kuwa kashi na bushe duk sai na fi ku shiga damuwa. Ramla ta ƙarashe maganar cikin alhini da tu'ajibi. Hajiya ta tashi daga kishin gida da tai tana faɗin, ki kwantar da hankalinki Ramla, ki saka yaƙini a zuciyarki Zahira ta tafi kenan. Ke koda za ta dato ki sani ba ta da matsuguni a gidan nan. Zuciyar Ramla ta yi fes da jin wannan furucin na Hajiya. Da ɓangaren Suleiman Mamako kuwa ko a jikinsa dan ya riga ya saka ransa komai daren daɗewa dole Zahira za ta dawo gare shi domin shine gatanta a Najeriya. Ya manta da cewa Allah shine gatan bawa. Yadda Safina ta banko ƙofar shiga gidan Antuluba, kai ka san babu lafiya. Cikin sa'a tana zuwa tsakar gida ta tarar da Antuluba duke tana alwala. Antuluba tana ɗagowa da zumar ta wani ɗan buhun uba ne ya banko mata ƙyaure. Sai ta yi arba da gimbiya Safina. Nan da nan jikinta ya ɗaurawa, wata irin kunya ta lulluɓe ta. Ko kaɗan bata taɓa kawo wa ranta za ta ji kunyar haɗa ido da Safina ba, sai gashi hakan ta faru cikin mutuwar jiki ta miƙe tsaye. Idon ki kenan Antuluba? Ke dan Allah yanzu baki ji kunyar gani na ba? Na baki yarda da aminci, kin ci amana ta tir da masu mugun hali irin naki. Antuluba, ke da kin yi asara wallahi, saboda ire ku ne mutane suka daina yarda da mutanen kirki ko? To ki sani kin taro match ɗin da ba za ki taɓa nasara ba, domin ko ke shaida ce a kaina. Kin sani ciki da wajena, ke kwana da na sani komai zan iya aikata akan mijina, don haka ki saurari abin da zai biyo baya. Sai kin yi nadama tare da na sanin cusa mijina tsamurarriyar yarki. Tabarmar kunya dama da hauka yake naɗe ta, don haka Antuluba ta ro jarumta ta yafa kanta ta kalli Safina sheƙeƙe, sai kuma ta shewa haɗe da sheƙewa da dariya har tana buga cinyarta tana faɗin, kunya fa kika ce Safina. Menene abin kunya a sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Ni wallahi ban ga abin kunya ba, don kuwa ‘'yata sunna ta raya, kuma da kike zancen cin amana, wannan kuma mijinki da ya gani ya kyasa shi zaki je ki tuhuma ba mun ba. Iye, haka ma zaki faɗa Antuluba? To shikenan bari na nuna miki ko gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Aiko kafin Antuluba ta ankara Safina ta yi mata wasan karan mahaukaciya sai da ta nuna ta ga sama kana ta faɗa ta ga ƙasa. Ta raba ruwan cikin ta biyu ta haye ta rara mabutar ruwa da ke kusa da ita ta dinga kwaɗa mata ita fuska har sai da ta fasa mata goshi. Gabaki ɗaya ruwan ciki suka malale a jikin Antuluba. Ta ku jiƙe shirkaf da ta fahimci muguwar ta'asa da Safina ke shirin yi mata. Ta kurma ihun neman taimako da yake ita kaɗai ce a tsakar gida. Ragowar 'yan uwanta da suka zo biki suna falo, aikuwa da gudu suka fito. Dama an ce sarkin ya fi sarkin ƙarfi. Don kuwa taruwa suka yi zuga guda suka lakaɗa Safina mugun duka. Kururuwa ta fito da maƙota suka ƙwace ta da sun kashe da, don ko yanzu ta yi warin gawa tunda duk sun yaga mata shaddar jikinta. Karima ta kalli Safina wacce fuskarta har ta kumbura ta yi suntum ta shige da dariya tana faɗin, daɗi na da gobe saurin zuwa. Dama irin wannan ranar na daɗe ina dakon zuwanta. Akan Antuluba ba kalar maganar banzar da baki faɗa mana ba. Ko faɗa aka yi anguwan nan da Antuluba ke ce mai shigiya gaba. Ki ta tata mutane rashin mutunci, to yau ga irin ta nan, ga irin sakamakon da ta saka miki da shi kenan. Safina babu bakin magana da dangishi ta isa gida. Zakiya da Sakina suna ganin ta bije-bije hankalinsu ya tashi. A nan tsakiyar falo ta zube musu ta fashe da wani irin kuka. Wannan shi ake kira ga mari ga tsinka jaka. Sakina ce ta fito ta je ta ruwa da sau suka saka Safina sai asibiti. Wanda suka je asibiti aka je ashe ta ji rauni sosai, ta goce hannunta na hagu. Ga targaɗe da ta yi a ɗan yatsan ƙafanta. Sai ƙananan raunuka a sassan jikinta daban-daban. Cikin hukuncin Ubangiji da amincewar motar da ta ɗauko su Zahira ta iso Kano lafiya. Kafin su iso garin Kano har ta yi sabo da dattijuwan nan wacce ta gaya wa Zahira sunanta Hajiya Balaraba. Suna sauka a tasha fasinjoji kowa ya kama gabansa. Hajiya Balaraba ta yi wa Zahira sallama ta ɗau jakarta ta tafi. Zahira tana tsaye tana rarraba idanu, sai yanzu take jin nadamar baro garin Sokoto. Gashi ta zo gunda bata san kowa ba. Zahira ta kalli gabas da yamma, kudu da arewa, bata gane inda za ta yi ba. Ga duhu da ya fara, don kuwa garin har ya fara tsit, ga wata azababbiyar yunwa da take ji. Dan tunda suka hau hanya bata ci komai ba, sai ruwa wanda shi ma dole ce ta sa ta siya. Dan ba ta son taɓa ragowar 3,000 da take da shi saboda bata san inda ta nufa ba. Adiya ce ta sa kuka kaɗan, jijjiga ta taya bayanta tana sake waiwai, don kowa ka gani a tace saurin tafiya kawai yake saboda dare. Wasu kuma mota suke shiga da alama ba su gama tafiyarsu ba. Tsoro ne ya kara shigarta, ta ci gaba da rarraba ido tana duk wata addu'a da ta sani. Jita an dafa ta ta baya wanda hakan ya sa ta ji gabanta ya yi wani irin mummunan faɗuwa.
Cikin firgici ta waigo, sai dai ganin Hajiya Balaraba ya sa ta sauke wata na nauyin arjin zuciya. Dan har baya ta yi saboda tana ƙoƙarin faɗuwa kafin ta ce, "Yi haƙuri, ban san ke ba ce." Kai Hajiya Balaraba ta girgiza tana mata murmushi ta ce, "Ina za ki je? Dare ne har na fara tafiya na fara tunanin kar fa ki ɓata dan na ga baki san gari ba." Yawun bakinta ta haɗiya tana tunanin abin cewa ba wai bata yarda da Hajiya Balaraba ba ne, amma tsoron duniyar take. Ba ta son wani ya san ta bare ya san daga inda take. Motar da ke nesa da su ta kalla wanda ta ji ana cewa gaya gaya. Da sauri ta ce mata gaya. Murmushi Hajiya Balaraba ta ce, "Ki maza ki shiga kafin su cika ta. Dan kila wannan ce motar ƙarshe, ba lallai su sake lodi ba." Ta yi maganar tana nuna mata ta wuce. Ta Zahira bata gama gane Hausar tata ba ma, ganin alamun ta wuce take mata nuni da shin hakan yasa ta saurin nufar motar. 500 ya ce, ta shiru tana tunanin anya kuwa in ta fara cin wannan kuɗin za ta samu matsuguni kafin safiya. Juya ta ta sake kallon tashar, idanun da suka sake cikowa da ƙwalla. Tana waiga suka sake haɗa ido da Hajiya Balaraba, wacce da alama ita ma kallonta take. Adiya ce ta fara kuka, nan ta fara jijjiga ta a bayanta tana sake kallon Hajiya Balaraba. Tana tsaye sai ga wani mai mashin ya zo ya tsaya gabanta. Hakan ya sa ta san da alama Hajiya Balaraba tafiya za ta yi, ya za ta yi. Yawan bakinta ta haɗiya tana tunanin ko dai ta koma Sokoto ne. Mashin ɗin da ke ɗauke da Hajiya Balaraba ne ya zo inda take. Kallon ta kawai ta ce, "Mu je ki kwana guri na, gobe sai ki san inda zaki. Dan na fahimci baki san ko ina a garin nan ba." Zahira kam yanzu ta san ba ta da wani abin yi da ya wuce yin hakan. Nan ta matsa mata suka yi goyo. Dan a wannan shekarun yin goyo a babur ba wani abu ba ne. Shiru Zahira ta yi sai Hajiya Balaraba da ke mai kwatance har suka isa ƙofar ruwa. Ta nuna layin da zai sauke su. Gari ya yi tsit, ita dai Zahira ta yi shiru sai tunanin rabuwa take da yadda ƙaddarar rayuwa take wahalar da ita. A ƙofar wani gida suka sauka, wanda gaban gidan dakali ne. Siminti kawai aka yi daɓe da shi a gidan, babu fent. Nan suka sauka, Hajiya Balaraba ta biya kuɗi, shi kuma ya juya ya tafi. Kallon Zahira ta yi ta ce, "Muje." Tsayawa ta cak, ta kasa ko ɗaga ƙafafuwanta. Ganin haka yasa Hajiya Balaraba ta ce, "Dare yayi, kwana gobe sai ki sanar da ni inda zaki." Kai ta ɗaga don ita kanta ta san a gaje take ga Adiya wacce bata taɓa shan wahala da ta sha yau ba. Gidan tsit, alamun mutanen gidan duk sun shishige ɗakunan baccinsu. Ƙofa ɗaya ta buɗe da ke harabar gidan ta mata alama da ta shigo, suka shiga ta kunce Adiya tana shafa bayanta. Bayan sun yi sallah suka ci abincin, don dama ajiye Hajiya Balaraba sannan suka kwanta. Ita Zahira ta kwanta ne akan sallah ya tsakar ɗakin. Fuskar nan tata duk ta kumbura gashi ɗingishi take, amma hakan bai sa ta fasa buɗewa da ɗin ɗakin su ba. Kayan Ahmad Maccido ta kalla tana tunanin abin da za ta yi. Ko dai ta watsar mai da su ne. Wata zuciyar ta yi saurin hana ta, "Kada ki haka Safina. Ai abin da su Anti Balaraba suke so kenan." Takaici ne ya kama ta ta mai da ƙofar wardrobe ɗin da ƙarfin gaske ta rufe. Sai kuma ta cilla wani ihu, ashe ta shige ƙaramin ɗan yatsan ƙafarta ne. Nan ta fara yarfa hannu tana shishitu. Ita dai ta rasa ta ina za ta huce takaici, ga ƙafarta na wani azababban zafi take mata, ita dai ta ga ta kanta. Zama ta yi akan gadon ɗakin tana huci kamar wata zakanya. Babban takaicinta bai wuce yadda Ahmad Maccido ya nuna rashin kulawarsa a kanta ba. Domin kuwa yana da cikakken labari akan irin shegen dukan da su Anti Liba suka yi mata. Amma ko leƙe bai zo ba. Wato Jamila ta fi ta muhimmanci kenan. Fuskarta ta kalla ta jikin madubi wanda duk ta gama kumbura. Ta ma rasa wani kalar masifa da bala'i ya kamata ta yi. Amma ga ta a kwance ba tare da ta ɗau mataki ko ɗaya ba. Abdul ne ya shigo ɗakin yana kukansa na shagwaɓa yana bubbuga ƙafa. Kunnenta ta toshe cike da takaici ta ce, "Abdulaziz, ni kan baka ga halin da nake ciki ba ne? Shine zaka zo ka sani a gaba kana min ihun banza da wofi?" Ihu ya ƙara challa ya ce, "Momi, ki tashi kiwo Anti Sakiya magana, wallahi in bata dafa min indomi ba zan ci komai ba yau." Takaici ne ya kama da ta runtse ido tana jin kukan nashi ƙara ɓata mata rai yake. Dan iskanci ko halin da take ciki bai gani ba. Tsawa ta ji mai, ta ji gefen bakinta wani azababban zafi ya ratsa. Da sauri ta riƙe gun da ta taɓa tare da dafa saman kanta. Ko me ta tuna sai kuma ta sauke hannunta ta ware idanuwan da ta zuba su akan Abdul. Cike da nishaɗi wanda ta canza yanayin fuskar ta yanzu zuwa murmushi. Dan ta yi mai alama da hannu akan ya ƙaraso kan gadon da take a baje. Har ya iso kuka yake. Ta kama hannunsa ta ce, "To ya isa haka nan. Ba dai indomi ba ne? Dole za a dafa ma, sai dai ina so na faɗa ma wani abu." Kallon ta yayi yana goge fuskarsa ta ce da shi, "Abdul, ka san Jamila ta ƙwace maka abbanka?" Kallon mamaki ya mata don bai gane ba. Ta matso ƙwallon ƙarya ta ce, "Baka ga yau bai kwana a gidan nan ba? Yana can ya tare gun Jamila, ya sai mata gida ya ce mu baya son mu." Ido ya zaro ce, "Kamar yaya?" Ta girgiza kai ta ce, "Ban sani ba, shi yasa nake so ka ɗau kayanka zan sa a kai ka gidan, ka ce kai can kake son zama tare da abbanka. Duk yadda za a yi kai ta rigima har sai sun gaji sun dawo mana da abbanka gidanmu."
Ai ba wani tantama ko ya ɗaga kai ta ce, "Yauwa, ni kuma na ma alƙawari zan sai ma abin da duk kake so in har kai hakan. In ka je gidan ko abinci aka baka ka ƙi ci, wani sa'in ka fasa musu abu. In ta ga ka tada mata hankali, haƙura za ta yi da shi ta ba mu abbanmu." Kai ya jinjina cike da jin daɗi ta ce, "Kwaso kayanka." Fitowa ya wuce ɗaki. Aisha tana mai magana ya share ta, biyo bayan shi tai tana kallon yadda yake zuba kaya cikin akwatin shi. Kaya kala biyar ya zuba ya sa na makaranta. Da sauri ko ta kalle shi tana cewa, "Ina za ka?" Wani kallo ya mata cike da rashin kunya ce, "Ba ruwanki malama." Yi magana tare da bangaje ta fita. A falo suka tare da Safina tare da sandar da aka bata don ta dinga taimaka mata gun tafiya, tana tsaye ko a falon. Kallon Sakina ta yi ta ce, "Tashi ki sa Aisha a gaba ta kai ki gidan tsinannen can ki ajiye musu ɗansu." Ta yi maganar fuskar nan tata babu ko wargi. Sakina ganin yanayin ta yasa ta shiru, don ko su ina da suka dawo daga asibiti da daddare cewa ta kara buɗe musu ƙofa su shigo, nan suka ƙarshi buge-bugen ƙofar su suka tafi. Wannan kaɗai yasa suka san lalle Safina shirye take ta ci zarafin kowa akan wannan aure. Fitowa suka yi ta ja tsaki, inda tana cin amanar da Anti Liba suka mata sai ta ji kamar ta kuka. Ɗaki ta koma ta dinga watsu abubuwan ƙasa tana ihu kamar mahaukaciya. Ahmad Maccido, Jamila da Anti Liba sun ci amanarta, kuma wallahi ba za ta yafe musu ba kaf ɗinsu, sai ta kuma ɗau matakin kansu sai sun san ita suka yaudara. Ko yunwa ba ta ji saboda ɓacin ran da take ciki. Komawa ta zauna a bakin gado kawai ta saki kukan takaici. Shikenan Jamila ta kwanta mata da miji. Dole ta je gun malamai a raba auren nan. Wani malamin bayan duk malaman ki Anti Liba ce ta haɗa ki da su? Ji take kamar za ta yi hauka. Sai dai ya za ta yi? To masu sauraro, ku zo ku gaya mata ya za ta yi. Kafin mu ɗora daga inda muka tsaya a shiri na gaba.
Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Ina zawarawan, ina mai jego. Na ce kuna ina? Wannan mini set ɗin da na haɗa da kuke ganin shi. Wannan shi zai miki maganin infection kuma sannan ya miki maganin matsi. Ko kun san cewa idan har kina da infection, duk maganin matsi da zaki amfani da shi to ba zai yi aikin shi yadda ya kamata ba? Haka zalika duk maganin matan da zaki amfani da shi, kusan in ce kawai zaki yi asarar kuɗi ne da lokaci. Don haka kafin ki gyara ko kafin ki komai, ‘yar uwa, ki fara yin maganin infection, sannan sai ki ga komai ya tafi miki daidai. To a wannan haɗin ne dai muka sa muku wannan capsule ɗin namu na Citrihan Beauty. Masha Allah, na kamfanin Citrihan Beauty. Yana da kyau sosai da sosai. Sannan wannan maganin infection ɗin na ce har maganin ƙabar mahaifa yana yi, ma'ana fibroid, wanda ba ku san shi da fibroid ba in ce muku alyaf. Yana maganin alyaf. Duk kuma maganin sanyin da zai yi maganin fibroid, kun san yana maganin sanyi sosai, yana da ƙarfi, yana aiki sosai da sosai, masha Allah. Sannan bayi da illa ga lafiyar ɗan adam, don kayan mu duka herbal ne, organic ne. Wannan kuma da kuke gani shine daren farko, ɗan amanar Citrihan Beauty kenan. Wannan daren farko yana kankarwa mata mutunci wajen sa ya yi maki matsi ciki da waje, 'yar uwa. Masha Allah, wannan kenan. Don haka zawarawa, mai jego, a zo a gyara. Wannan shi kuma shine sabulunmu na infection, rigakafi ya fi magani kenan. Wannan sabulun ko baki.